To, Jawful Fara al-Jami' al-Ashtati Tafasir Sukkan Sara, majalisi na 124, shekarar hijira 1441, shekarar miladi 2020. A'udhu bi wajhihi al-karim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salawatullahi wa taslimatuhu ala man ja'a bil haqqil mubin wa alil mutahharin wal muwalina lahum bi ihsan min as-sahbi wat tabi'in wa sa'irin nas ila yawmiddin. Amma ba'du, حول حديث الذي أخرجه الطبراني رقم 299، وقال حدثنا يوسف القاضي ثناء أبو الربيع الزهراني، ثناء أبو شهاب عن حميد قال: كنا مع أنس ابن مالك فقال: والله ما كل ما نحدثكم عن رسول الله سمعناه منه، ولكن لم يكن يكذب بعضنا بعضا. Game da hadisin da Tabarani ya ruwaita daga Humaidu Tawil daga Anas. Humaid ya ce mun kasance tare da Anas ibn Malik, sai ya ce wallahi ma kullu ma nuhaddisukum an rasulillah sami'nahu minhu. Wallahi ba duk abinda muke ce muku Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ba muka ji daga gunsa, walakin lam yakun yakzibu ba'duna ba'dan. To shine mahallin karatunmu kamar da ne alƙawari ranar Juma'a. Duk da ba alƙawarin zan zauna kamar tsarin karatu yadda aka saba muka yi ba, idan an tuna na ba da goron gayya buɗaɗɗa ga waɗanda suka jawo tauna wannan maudu'i, sakamakon na yi musu ta'addin cewa babu inda Anas ya ce sahabbai shashinmu baya ƙaryata shashi. To, bisa ƙarancin itiƙani da rauni a iya jan baƙi, salafa sai suka ga wannan hadisi suka ɗau zumuɗi da buki akan cewa ga abin da na nema na ce babu, gashi sun kawo. Sai dai wataƙil daga ran Juma'a hazan ya sauya kamani, bayan da na gaya cewa ku koma ku daɗa duban baƙin sosai, wataƙil kun ƙarfafa tsakiyar kalmar kun wa farkon ta rufu'a ne, sai ta ba ku ma'anar ƙaryatawa. To amma ni hadisin na daɗa ganinsa da zabɗinsa, ba ni ne na yi wannan zabɗin ba ya al'umma, su marubutan littafin su suka yi zabɗin kalmar a haka. Da haka sadda na ganta ni na fahimci ma'anarta, shine yakzibu ba'duna ba'dan, ba ma'anarsa ba ma ƙaryata juna bane. Wannan yasa ni sadda nake magana na kore samuwar nassi mai faɗar shashin mu ba ƙaryata shashi, ba dan ban san shi ba. Har a ranar ma da na kore na kawo hadisin na Aisha da shafi ɗaya ne tsakaninsu da wannan, kuma sai ma an wuto wannan magana sannan a tadda waccan. To alhamdulillah suka yi ta abin da suka yi, wanda alƙa'ida kamata yi mu ɗauki abin nan addini, mu yi kishin addininmu, mu yi ƙoƙarin neman ina gaskiya take, ya za a yi mu tsira duniyanmu, mu rabauta a lahiranmu. Shi ne babban abin da ya kamata a ce mun yi tarkizi kansa. Amma me ya faru? Sai abu ya zama ƙaddar gaske ne, lam yakun yukazzibu ba'duna ba'dan, sai ya zama ƙarata aka yi, sai a yi abin ta hanyar da tsarin da zai nuna duniya kai musulman kirki ne, ko musamman mai da'awar koyi kake da manzo Allah, ihun kama kenan ka zo ka hana komai sai riko da sunna. Dama ka sunna take Kai ta harguwa, kai ta zagi, kai ta cin mutunci, saboda kawai ka fito da wani abu da kake ganin wani bai san shi ba. Dama haka annabi ya koyar, dama haka yake. Ca nake addu'arsa ce kullum, Allah ka tsare mu daga ruɗi na nasara. Allah ta ja'alana nusaba bil gururi idza najahna aw bil ya'si idza fashilna. Ca nake wannan addu'ar annabi ce kullum. Ubangiji kakka jarrabe mu da ruɗi dan mun yi nasara. Ka ji ma kawai a ranka. Kamar yanzu misali yadda hali ya nuna sun taɓa ƙasa. Ni ba Allah shine shaida, bana murna, bana cika kai ko cika baki da ganin gazawarsu. Illa dai abin da yake na wajibi dole a yi bayanin abin nan yadda yake. Ta haka ina nasiha, abin nan mu ɗauke shi addini, mu sa Allah a ranmu. Amma in muka mai da shi sana'a, neman duniya, neman galaba, rinjaye, niƙewa ne, to ba Allah muke wa ba. Na sha faɗa, na sha faɗa, duk masu sauraro na shaida ne. Allah, idan ka san akwai wata manufa ba taimakon addininka da kare gaskiya a wannan faɗi tashi da nake, ka hutar da ni na daina. Allah kai ne shaida, a zuciyata, a harshe na, ban da wani hadafi, hatta fushin da za a ga annai. Wataƙila masu ganin fushin na da za su san me na gani, to nasu fushin zai fi nawa yawa. Kuma yanzu da yawa sun musharaka da ni dan iya abin da na bincina da muna tafi kullun na karuwa. Kuma maganar da nake ina ta maimaita ta, ni fa ina kawo maganganun nan a matsayin wanda yake kishin addinin nan da annabin da ya zo da addinin alaihi salatu wassalam. Da haka wasu ke ganin arhan maganganun su ake nuna musu ga matsala, suna burtsewa, ana jawo hankalinsu, suna ɗaga kai. To akwai fa magauta waɗanda su neman wannan ɗin suke, kuma gashi sun same ta, suna ta ƙoƙarin rusa musuluncin da wannan. Suna ƙoƙarin rusa musuluncin, suna ta yi. Kuma abin takaici wanda zai nuna wa mai hankali, masu tarannanta ba damuwa ba suka yi da wani abun ba da ake fito da shi ba ko a jikinsu. Shine wani mataki suka taɓa ɗauka kan masu yaƙar annabi da abin? Ina son abin misali, ko da a maganarsu a karatu. Illa ni da nake yaƙi da abin ana korewa don kallon waɗancan a gefe da suke rusa musuluncin da wannan, kuma yake rusuwa ta gaske. Haka ba ruwansu da wannan, saboda suna ɗaukan wancan kafirai ne, ba opposition ɗinsu ba ne wannan. Musulunci suke yaƙa, amma ni yanzu na kallon abincinsu nake yaƙa. Shi ne rigimar. Wata ƙungiya nake son rusa, da musulunci ake wa da sifa, amma ba rusu yadda gashi nan a aikace ana gani. Tashoshin da suke abin ba wai ƙarya ba ne, kowa ya san su. Shirye-shiryen nan sun yaɗu, maganganun nan nake da akwai su, ga su nan ana buɗewa a kafofi iri-iri ga su nan. Me yasa ba su damu da waɗancan ba su yi wannan? Ni da nake da niyyar fito da mutane haƙiƙar abin nan. Da farko a zarewa allura waɗancan magauta zare don a ceci addini, a tsare mutuncin ma'aikin Allah alaihi salatu wat taslim. Na biyu, mu kanmu ya wajaba mu yi wannan don mu inganta addininmu. Ta yaya za mu gano abubuwa waɗanda ƙirƙira ne a cikin addini, mu ci gaba da biyayya ga munafikai da zindiƙai da suka sauya ma'aikin Allah addini? Ko ba wani munafiki, wani kafiri da yake a kanmu, ya kamata mu kishin addininmu. Wannan shi ne kiran da nake yi. Jama'a ku tsaya ku fahimci zancen nan. Wallahi ni ban da wata matsala a yau in ta kama an daina wannan abun, ban da wata matsala illa abin da nake hange na mai addini zai fuskanta a nan gaba. Ballantana ma ba a nan gaba ba ne, a ciki ake a yanzu. Kuma waɗanda suka ƙirya ƙarairayin nan dama sun yi su ne don a yi wa annabi alaihi salatu wasalam wannan kisan mummuken. To don haka yanzu abin da nake cewa alal salafiya, jama'a ku ne shaidu, na ba su haƙƙinsu kamar da suka ce sun gani, na kuma nemi lallai mu sadu da su a yau inda sun zo.
A aje abin magana da wanda ya taro abin, kamar da kullum nake faɗa, ban taɓa ɗora yatsa kan wani ba sai sadda ya sha'awar ya ɗora nasa a kaina. Ban taɓa ba, abu tarihi za a gani. Kowa ka ji mu da shi, tasa ce ta kawo shi gonata, na kuma mu'amala da shi daidai da irin yadda ya shigo ni. Wanda ya hau nan har ma na sauke farashi cewa in ni ban isa in ya zo min ba, to shi ya isa in ji mai. Dan dai mu samu a warware, a kama bakin zaren nan a warware, a daina jifan nesa. In haka ba za ta yi ba, zaɓi wakili sanar da duniya aiko shi. Da kai nake zaune ba da wanda ya zo ba, saboda gudun daga baya wasu maganganun su kuma tasowa a ce ai ba wanda aka ƙure ɗin ma ba a ma san shi ba. Da wanda ni a guna ban zauna don in ƙure ba, a'a, na zauna ne iya hujjar da nake da ita, dan na yadda a shirye nake in an zo mu da fiye da ita in aji tan ɗau waccan. Tahaddi da nake yi, hikimarsa shine jan hankali na su abokan magana da su 'yan kallo da ake raba hankali, su san cewa abin nan da aƙida nake yinsa, da yaƙini na nake yinsa, ko da zai kai ni ga rasa duk abin da nake da shi, ba dan in samu nake ba, dan in tabbatar da gaskiya nake. Wannan shine hikimar tahaddi. Shi kuma tahaddi sunna ce ta Alqur'ani. Qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kazibin. Wannan tsarin Alqur'ani ne, sunna ce ta ma'aikin Allah. Shi yasa nake tahaddi, dan wanda yake da shakku ya fitar, me yi wa abun wata fassara ya gane aƙida ce a lamarin nan, ba wata manufa daban. In wata manufa ce sai dan ta ƙoƙarin nema da abun, ba zan dinga kan tafi da nawa ba. Yadda suka ce akwai ɗin nan da sun kawo da an ƙare. Da na duba bayan sun faɗa na gani, sai na ga abin ko ta ina ma kansu suka ɗaure. Farkon hadisin dai cewa yayin Anasu ya ce wallahi ba duk abin da muka ce muku annabi ya ce muka ji daga gunsa ba. To ashe matsala ta taso, ashe ana gaya mana annabi ya ce bayan ba a ji daga gunsa ba. Shine kullum maganar da nake. Kuma ku kula da wani abu, ga bayani zo gaba yanzu kaɗan. Inda Anas ya ciro maganar nan ba tasa bace, ciro irin abin da ya saba yi ne yayi. Maganar nan ta Bara ibn Azib ce, amma sai da ya datse fikira guda biyu, ya sauya fikira guda ɗaya, ya daidai da Bara'u a ɗaya. Ma'ana hadisin da yana ɗauke da fikirori guda huɗu. Anas ya ɗauko ɗaya daidai wa daida, shi ce ma kullu ma sami'nahu, ma kullu ma nuhaddisukum an rasulillah sami'nahu minhu. Wannan maganar Bara'u bin Azib ce, ɗauko ta yi. To amma fikira mai bi ta gaba shine kana yuhaddisuna ashabuna, sai ya datse ta, shi bai faɗi wannan ba. To kuma wannan ne karatun da nake ta da jijiyar wuya a gane. Shi Bara'u gashi ya ce ga daga inda ba mu ji daga annabi, ga daga inda muke ji. Amma ana zai ce ba mu ji daga annabi ba, sai ya datse magana ga daga inda muke ji, shi bai faɗi ta ba. Kuma karatun da nake ta kenan, makaranta ce da su waɗanda ake kira hazawira, ake ba su mugun kwas. Wannan yasa ya datse, dan ba a shirye ke faɗa a ina yake ji ba, tunda ya san zama suke ana koya musu. Kuma duk mai bina ya san naka amsulan da sun fi gaban wasa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, da yawa na faɗi guraren. Kuma ina zaton an kawaita Allah, hatta masu wurdi ina da ƙarfin ji yana raban hankali, a yi a zuci ko a daina yi, a saurare ni kawai. Masu wurdi ina jin tashin sautinsu, ku ji ni da kyau. Sai ya datse wannan jumla, inda karatu zai zo yanzu, karatu zai zo. To kun ga wannan nukuda ta haɗari guda ta biyu kenan. Shi bai faɗi na yake ji ba, kawai sai ya ce sai dai shashin mu baya wa shashi ƙarya. To waɗanda shashin, tunda bai faɗi waɗanda yake jin ba, balle lamirin ya koma kansu, yadda Bara'u yi. Da Bara'u ya faɗi baya zuwa gun annabi, amma yakan ce annabi ya ce, ya faɗi gun da yake ji. Sannan ya dire a ƙarshe ya ce, yadda zan kawo ta nan gaba, cewa sai dai a lokacin Mutane ba su yi wa annabi ƙarya. Ita ma ta Bara'u ce. To amma Bara'u sai da ya faɗi inda yake ji, sannan ya zo ya taskiya gun da yake ji. Saɓanin Anas ya tabbatar baya ji daga annabi yake cewa ya ce, ya ƙi kuma faɗar gun da yake ji, sannan ya zo ya taskiyar gun da bai faɗi ko suwaye ba. A nan kuma nake gaya musu, wani nake muku karatu mai faɗi, na kawo muku amsila aina ne kaɗan daga ciki, na faɗa muku kaɗan daga malaman da suke gaya musu waɗannan hadisan. Na ɗauko amsila na gwaggwada, shiru ba wanda ya musa irin hadisan nan ga da waɗanda ake cewa sahabbai ne wai ga su, su ne suke zantar da irin waɗannan ƙazantoci. Da haka su suka koya musu, kuma ga dalilai ga akan haka ma ake yanzu a karatun muke. Da haka ya jama'a, a nan nake cewa sakamakon yanzu salafawa ba su, wanda ya tare ni bai zo ba, bai yi wakilci ba, ga karatu na zan ɗora. A fatanmu Allah nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon guje mata. Ala salafiya an ta'lama anna anasan inna ma qala kalamuhu hadha mutarran wa laysa mukhtaran. In ma sun sani to ina tuna musu, in ba su sani ba su sani. Maganan nan ta Anas, ma kullu ma sami'nahu, ma kullu ma nuhaddisukum an rasulillah sami'nahu minhu. To fa salafiya wajaba su sani. Na so a ce da wakilin su wanda za mu tauna da shi in mai wannan tambayi, wai ko ka san maganan nan ba haka kawai ana saye ta ba, rintsi ya shiga yayi ta. Na barani datse ta dan ya sassauta wada'ar. Rintsi ya shiga yayi wannan magana kuma ɗauko ta ta wani sahabi ce, ya datse fakarori guda biyu, ya amfani da guda ɗaya sauya guda ɗaya. Kuma ni ban yadda bayan Allah ya nuna wannan ya zama addini na ba, ban ma dole ya zama addinin ka ba wannan tsarin nawa, amma kai ma ba za ka mun dole sai na ci gaba da bin waɗannan tatsuniyoyin ba. Kuma lallai zan ci gaba da gaya jama'a an sauya muku addini. In dai na samu yaƙini wallahi zan iya, domin addini nan ba wanda nake wa illa Allah da yi ni, shi kuma bai umarce mu ba illa li ya'budullaha mukhlisina lahu din. Shi kadai ake wadansa ake. Allah ka ƙara mana ikhlasi. To bai faɗe ta ba muhtaran, ya faɗe ta ne mudarran. Wadhalika hina haddasa ashabahu bi hadisin yabdu anna alhadisa kana hamilu dayyahu shay'an munkaran tamma tasatturu alayhi min qibali ruwat. Me ya faru Anas ya faɗi wannan magana? Wani hadisi ya faɗa wanda na bi jama'a kan in samo wata hadisi ne da ya ɗaga hankalin, tare da ya saba irin waɗannan mayagun maganganu, amma yau ga wata magana da ya ta ɗaga hankalin waɗanda suka saba jin maganganun nan suka kasa haƙuri. Wani a cikinsu ya tashi yake ƙalubalanta sa, wai kai da kan da kunnanka kaji wannan gun annabi? Abin da zai nuna munin maganar ƙin faɗatta da iya bin da ne in samu wace magana ya faɗa ta ɗaga hankalin na tare da shi, ban sami ta ba. Sai dai kowane a ce ya faɗi wata magana, ya faɗi wata magana dangana annaba a cikin na tare da shi wani ya ɗaga ya tsaye mai magana, wai yanzu wannan kai da kunnanka kaji annabi? To shine wannan ta shi masu ruwa suka ce faga zuba gazaban shi da ya fusata fusi mai tsanani, ya faɗi wannan magana da ba tasa bace, ta bara'u ce. Zan tabbatar insha Allah. Wannan ya kamata a dinga mutane su san me ya jawo yayi maganan nan. Ku duba manyan maganganun da muke kawa, hali yana nuna wanda ya ɗin nan tafi waɗancan, tunda dai su ba a samu ko an yi dai to ba a rawaito ba irin wannan tunzirin na masu sauraro, amma a wannan an samu. Wannan kenan. Laqad qama Tabarani bi batri hadhihi al-qissa tasatturan ala Anas hatta la ya'lama an-nasu anna Anasan kana muttahaman min qibali ba'd al-mulazibina lahu, lidhalika ittara ila ad-difa'i an nafsi fa qala hadha alladhi qala. Tabarani bai faɗi wannan kissa ba, amma hikimar shine dai a sitirta duk abin da zai nuna wa mutum haɗarin al'amuran nan. Hadisan nan ba duka an karɓe su ta hanya kyakkyawa ba, akwai ƙazamai, amma me suke yi? Binnewa. Kuna gani yadda tun da muka fara muka shiga wannan rintsin nake har haɗa muku ta kan riwayoyinsu, sai ku ga al'amari gurin gundum ya fito. An datse can, an ƙara nan, an rage can, an sauya can, haka muke tattarawa. Da haka suka dammar gaskiya, suka yaɗa abin da suke so. In rawi ya zo da magana ta Allah ta gaskiya mai kyau, su soke shi amdan. Na kawo da yawa, duk duniya ta yadda Waɗannan ruwatu an soke su amdan ba da hujja ba. Kaga rawi wanda ƙarshe ne a lalacewa an wanke shi amdan don a biya wata buƙata, kamar zillu shaitani da ake cewa Muhammad ibn Sa'ad, sunansa zillu shaitani, amma suka wanke shi suka ruwaita gunsa cewa Nabi alaihi salatu wasalam yana kaɗaita da matan awon mutane suna kwance jikinsu su masa tsiraici suna kwarkwasa don ya biya musu bukatarsu ta duniya. Na kawo gunnan ba wanda ya Musa. Sannan na yi talilin hadisin daga guri-guri, na fito da shi na Zainabu yar Mustaliku ce, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. To haka suke rawi wanda yake habisi su wanke shi kamar zillu shaitan, rawi siƙa su ɓata shi kamar Muhammad bin Sabit al-Abdi. Wannan kenan. Wasaniyan abu na biyu, inna man ta'ammala hadisi Anas sawfa yadhharu lahu kaunuhu masruqan min hadisi al-Bara. Kana yin itibari ka hada hanyoyi zaka ga ƙarar hadisin nan asalin sa ma satacce ne, ɗauko shi aka dan wata buƙata daga hadisin Bara ibn Azib wanda Ahmad dan Hanbali ya kawo shi 18493. Ga yadda ya ce: haddasa Muawiya ibn Hisham haddasa Sufyan an Abi Ishaq an al-Bara'i qala, Bara'u ya ce ma kullu hadisi sami'nahu min Rasulillah, ba duk hadisi da muke faɗa muku muka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, in ji Bara'u. To wannan fikira za a ga ta yi daidai da ta Anas kwabo da kwabo. Sai dai Bara'u ya ci gaba da cewa kana yuhaddithuna ashabuna, abokanmu mana sauran sahabbai ne suke gaya mana, ba gun annabi muka ji ba. Kun ji ya faɗi hanyar karɓa. Sannan sai bayanin uzurin da yasa ba sa ji kai tsaye, sai ce kanat tashghaluna an hur'iyatul ibl, kiwon raƙuma ke shagaltar da mu gaburan zuwa mu saurari hadisi daga manzo Allah kai tsaye sallallahu alaihi wasallam. Sai dai mun dawo mu tambayi wanda suke tare da shi su gaya mana mu kiyaye. To bi ɗab'i za mu ga hadisin Anas ba wannan fiƙar guda biyu, kana yi hadisuna ashabuna ba ita, kana tagaluna an hur'iyatul ibli ba ita. Sai dai kuma a nan akwai wata fikira a can hadisin Anas da ita kuma a nan na Bara'u babu ita, shine lam yakun yakzibu ba'duna ba'dan. Shashin mu ba game da suke fasara lam yakun yakzibu, su suna cewa yukazzibu, amma a nan inda yake yakzibu ba'duna, sai dai shashin mu baya gaya wa shashin mu ƙarya, shine lam yakun yakzibu ba'duna ba'dan. Zan zo in ta haƙiƙin ma'anar da yadda na tabbata wannan dabɗin da yake cikin kwafi na shine gaskiya, ba kawai da mujarradin wasalin da aka yi a ɗab'in ba ne, a'a takan itibari ba na gano lalle ba zai ma yiwu a wasalce shi yukazzibu ba, domin me asalin maganar ba ta Anas ba ce, sato ta yi, abin da suke cewa sariqatul hadisi yayi. To daga inda ya ciro tan haka asalin yake, shashin mu baya, sai dai a lokacin da mutane ba sa wa annabi ƙarya, haka asalin maganar take. Da haka dole nan a da'insa ya zama yakzibu ba yukazzibu ba, dan ta dace da asalin da ya ciro. Da haka su kansu masu ɗabi'i haka suka wasalci ta. Wannan kenan. Tun makarrawa Ahmad ya kuma maimaita 18,998 da lafazin ma kullu ma nuhaddisukumuhu sami'nahu min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bara'u ibn Azib ya ce ba duk abin da muke gaya muku muka ji shi ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, walakin haddasana ashabuna. To yana kuka ji? Sai ce sauran sahabban annabi suke gaya mana, abokanmu. Wa kanat tashghaluna riyatul ibl. To me yasa ku ba za ku kuji ba? Yace mun shagala da kiwon raƙuma, ma'ana neman abinci. Ga a nan ba'du shay'i dai uzurinsa ya fito, hanyar da yake karɓa ta zo. Sai dai abin da babu a nan shine tazkiyar da Anas yayi a can, a nan babu ita. To mu tafi gaba insha Allah cikin itibari, ita ma tazkiyar za mu samo ta a wata hanyar a bakin Bara'u. Abin da ya tabbatar min jazman hadisin nan na Bara'u ne yayi abin da ya saba, ya ɗauke shi ya ce na sani, na ta kawo muku hadisai, ban taɓa kawo muku wani hadisi na shirin kitima da ya ba sai an kawo daga bakinsa wani da ya karɓa ta wani gurin Wanda shi ya juya ya mayar wannan al'adarsa ce. Hatta hadisin yaro da ya ce annabi ya nuna, na kawo muku ga yadda aka yi. Annabi ya ce in wannan yaron ya shekaru tsawon shekaru ba zai an rubuta masa ba kan ya takwarkwashi za a yi kiyama. Na rubuta muku yadda, na kawo muku yadda aka. Duk sahabbai sun haɗu kan riwaya ɗaya. Anas ya saba musu shi kaɗai. Duk sahabbai ba wanda ya ruwaici wannan magana. Annabi ya nuna wani yaro ya ce idan ya tsawon rai kan ya takwarkwashi za a yi alkiyama. Tarko na asa alƙiya musulunci ya bindigar lokaci ɗaya. Domin a riwayar Ibnu Bashkuwal ya kawo abin da suka datse na cewa ya kuma ayyana cewa ya rantse bayan ya faɗi wannan, ya rantse bayan shekara 100 ba za a samu wata rai a yau da take numfashi raye ba. Kenan yaron nan ba zai wuce shekara 100 ba. Ta yau shekara 100 sau nawa ta wuce? Sau 14. Kun ga an kuma kowa magana shi Usmanu da ya kawo hadisin sa ya ce shekara ta 100 za a yi kaza, ta 110 za a yi kaza, ta 100 kuma a nan ba a ma faɗi me ya ce za a yin ba. Har dai zuwa ta 200 ce in ta 200 ta cika rana za ta yi zazzaɓi, rabin mutane da aljanu za su mutu. Shehu Dan Fodi ya ce to gashi shekara ta 200 ta daɗe da wucewa, la ta miladi la ta hijira. Ga ba ai wannan abu ba, ba wannan zazzaɓi da rabin mutane da aljanu suka mutu ba. Dan haka ƙarya ne wannan hadisi. Na kawo wannan yana cikin Tambihul Umma. Ga irin tamuntar har a can gaba Shehu Usman yake cewa daga wasu malamai ba a ruwaito magana ingantacciya ba daga annabi da yake cewa ga lokacin yin alkiyama. To kun ga waɗanda Shehu Dan Fodiyo rahimahullah ya ciro magana gunsu, ko zuhuli ya same su ko rashin sani. Ai ga wannan hadisin a Bukhari da Anas ya ce annabi ya nuna yaro ya ce kan ya takwarkwashe za alkiyama, kuma ba wani rai da zai wuce shekara 100, dan kar ma a ce ai tsawon rai yayi kuma bai takwarkwashe ba. Kenan dai an sa dole wani gate wanda ba a san musulunci ya wuce wannan lokacin. Wa ya sa shi wannan aikin? Wallahi tallahi ba wani ba ne. Waɗannan da annabi ya fi ƙarfinsu ne sun kore shi, Allah ya koran masu su, sun hana shi bauta wa Ubangiji, ya dawo ya rushe gumakansu. Wallahi su ne, su suka sa a yi wannan tsarin, a rushe musuluncin ya bindiga gumaka su koma, dan ba su rabu da gumaka ba har suka mutu. Suna kera na gwal da na azurfa ana kai musu su Hindu da Sindu ana siyarwa. Yana littafanmu da isnadi ingantacce. Munafunci na malamai da kwaɗayi da aka siye su, sun san maganan nan. A daidai lokacin da yake da damar gina gumakan gwal a kai wa mushrikan Hindi su, baya kuma sallah da ittifaƙin su, sai in a jama'a ta ƙure ya haɗa azhar da al'asar, magariba da isha. Ibnu Taymiyya ya itirafi da wannan. Wannan yake nuna gaskiyar da ake ta yaɗawa, ta'alluƙinsa da addini yasa yake sha'awar gunki, bai daina ƙaunarsa ba, yake sassaƙa yana rabawa duniya yana sai da su. Lokacin yana jinsa a cikin kasala, an salatihim sahun. Haka kuma ba irinsa a gun Allah, shine garkuwar sahabban annabi. Wanda ya taɓa shi ma tuhumi imaninsa, hanci a tasono a hancin dokinsa ya fi mai tsoron Allah 100,000. Ba dokinsa ba, ba wai shi ba dokinsa, kuma dokin ba shi ba, tasono, tasonan majina a hancin dokin wanda yake haka, wanda shi yasa da aka tsara musibin nan. Annabi na shiga ɗakin mara da aikinsa ne, na fito muku da abubuwan nan. Maharam matar wani ce, ya shiga ɗakin ta, mijinta bayan nan, ta yi masa girki, ya kwanta a cinyar ta, ya bacci, ta kama masa kwarkwata. Suka rubuta duk wannan ko a jikinsu. Na fito muku da ga yadda aka yi. Suka Anas ya canja al'adarsa ce canja hadisai. Ga na asalin nan Ibn Abbas ya ruwaita cana na Maimuna ce a ɗakinta ne da ita aka yi wannan. Gashi na fito da shi ba wanda ya tari. Annabin bai dame su ba. Yanzu magana Anas ce ta dame su, ka taso hau hau hau, saboda kawai an ce Anas ya ce na faɗa, an ce an gani. Amma duk wannan abin da aka kan annabi, kaddara ma kaddara kun yadda da abin ne, alal aƙalla dai kwa fito ku fara ku gaya wa jama'a hujjar ku ta yaddar. E ku kun yadda yadda Anas ya ce annabi jira yake yi Abu Dala ya fice daga gidan, ko mijin Ummu Haram ya fice daga gidanta, ya je ya shiga, ta masa girki, ta masa shimfiɗa, ta gicciya masa cinya ta da kai, Ta masa kamun kwarkwata har yayi bacci, yana mafarki yana kuma komawa, yana kuma mafarki yana kuma komawa. Sai ku fito ku ce ga fikihun da yake karkashi. Duk da na kawo muku Ibn Hajar ce sun fahimta daga hadisi halaccin mutum ya bakunci mutane kuma ya je ɗakin mai gidan ko ba sanin mai gidan, kuma a masa girki ko ba izinin mai gidan, dan ba a rawaito ta nemi izinin sa ba da za ta girki, kuma ya tada kai da ita, kuma ta kama masa kwarkwata. Na kawo muku ya ce wa gairu zalika, kamar da aka kawo a can, ya kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata mace ta zo ta ce masa ina da buƙatar ka, yana cikin Bukhari. Yana faɗar kalmar nan yarsa ta ce take cewa wa sau'atahu wa sau'atahu, in ji yar, yana Bukhari. Wa sau'atahu wa sau'atahu, sai ce kai hiya khairu minki ragibat fin nabi fa aradat nafsa fa aradat nafsa, ta fiki sha'awarsa ta wujar masa da kanta, yana Bukhari. Kuma a can gaba na nuna muku gun ina aka tsaya da ita ta wuce wancan. Buhari ya ɗau riwayar bayan kamar shi hadisi 1000 a tsakani ko dubu da ɗaruruwa ya ƙarasa shi. Shine ta ce ki je ki jira na hanya. Taɓi gurin da ya muke zan zo in tadda ke. Kuma wani abin na nuna yawan maimaituwa don wani a ce cewa ta tafi wata riwayar kuma a ce ma hannunsa ta kama ta ja suka tafi. Duk irin hadisansa ne wanda su suka jawo rigiman mu da hidimarsa, muna ta san duniya ta fahimta me matsalan mu da shi. Kamar da nake maimaita, ni kafiri ma ban da matsala da shi in dai bai afko mun ba. Ina nan akan la yanhikumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din. In dai ya dai harkar sa in tawa ban da matsala da shi, balle mutumin da ya wuce shekara 1400 ko a ce da 300. Rigiman mu da Anas cewa hadisan da ake taiwa annaba hari da su a yau, in katun kuka ga an zana na annaba kuna ta zanga-zanga, daga hadisan Anas aka fitar da katun. In bulufin kuka ga an wa manzon Allah, daga hadisan Anas aka fitar da shi. Kuma har yanzu ba su zo kan miyagun hadisan ba, kuma za su zo kansu. Har yanzu akwai kazamai a gaba da suka fi waɗannan muni. Sai zanzancen banza an sun yi katun a ce ai zanga-zanga. Ga abu Buhari ana hadda ana sadaka Allahu lazim. Ka yi magana a taso kanka. Hadisin na yana Bukhari. Irin sarututu suna nan. Yanzu maganar da muke kai wadda wannan uzurin ya tsaye da mu shine batun fashi. Har fashi annabi na tura a tara yan kasuwa ƙwace kuɗi a kawo masa masarufi da su. Da kuɗin haram annabi ya hanyar kuɗin shiga, hanyar shigar musulunci tana na Bukhari gu 7. Kuma wallahi abin takaicin sun san ba yi ba. Za mu zo gun za ku ji tsaye. Tunda su wannan ba abin da ya dame su ba annabi. An raba su da shi tuntuni. Abin da ya dame su sahabi. Kuma sahabin ma wanda ya cuci annabi. Irin su Ammaru da aka kashe Ammaru ca suka yi jihadi ne, lada ne da mai kisan. Hindu dan Abi Allah dan na Khadija, wanda annabi ya riƙe agolan makin Allah a kitabu du'afa suka sa sunansa. Suna nan rututu irin waɗannan. Haka in ka ji sahabi sahabi sahabban da suka yi mu'amala da mamlaka, masahabban daula su ake magana. Hadisin a zamanin annabi yake aiki, bayan wafatinsa ya yi expire. Haka ya faɗa, na nuna gurin. Tun dabaran annabi sai dai ya ɗau haƙuri yadda aka ga dama za a yi, haka ya rubuta. Me yasa ba a sa shi ba a ya ce saboda hadisin iya rayuwar annabi yake aiki. Kuma da za a ce a karɓa gun huɗu baki da baki ga annabi. Akwai wanda suke tsare kunsu a hadda Qur'ani, akwai wanda suka fi su ma. Ibn Hajar yayi wannan ƙwarin kan yake ga manzon Allah. Waɗannan a duba muqaddima ta farko, babi ne kan bashi kariya da ɗaukaka sha'aninsa. Mu da ƙiyayyen mu tana biyowa bayan soyayyarka da ƙiyayyarka ga wannan annabin da muke bi. Yana raba gari da annabi dan izala ba ne, ba qadiri ne, yana da gibdatun nazir da yi akan maganar tarihin Abdulkadir da tarjamar Qadiriyya da silsilarsa zuwa ga Qadiriyya. Ba sai salafiya nake ba, rigima ta ba da salafiya bace, rigima ta da duk mai rigima da annabi ne kowaye. A haka nake. Ibn Hajar tintunin raba gari da shi da na gane ya raba da ma'aikin Allah. Salafiya ba ne. A ɗariƙa ba ƙadire ne, a aƙida ba ash'ari ne, a mazhabi ba shafi'i ne, ban da matsala da shi ta duk waɗannan. Da na samu matsala da shi annabi na bindige duk waɗancan, ko su masu da mai ɗariƙar da mai aƙidar da mai mazhabar.
Wanda duk na gano baya tare da annabi, yana da matsala da annabi, daga ranar na bashi. Dan a kabari, duk da dai magana kabari mun wuce ta, amma dai Allah bai ce mun in sa shi a shaida ba, kuma bai ce zai tambaye ni kansa ba. Ne a kyakkyawan zato kawai, ba zan doke kini dan zato ba. Ya jama'a, ji wannan, salafawa su san wannan. A mimma la shakka fi anna hadisa Anas mustansakh min hadisil Bara. Anas ɗauko hadisi daga Bara'u li iddati asbabin minha, saboda dalilai masu yawa. Daga ciki na ɗaya, yujadu fi ahadisi Anas min hadha an-naw'i ay al-istinsakhi shay'un kathir. Hadisan Anas duk mai bina ɗan gari ne kan ya canja. A Buhari mafi yawan hadisansa duk ta samu ya ruwaito mai kyan da ba wanda ya ruwaiti nasa mara kyan. An haɗa ruwaiti mai kyau gaba ɗaya a guguda, ya ruwaiti nasa mara kyau a guguda, kuma a ƙarshe sai ya ruwaici wancan mai kyan da masu wanda suka ruwaita nasa, kuma ba mai ruwaitarsa. Na kawo nan ba adadi. Da haka ɗabi'arsa ce sananniya, kamar hadisin Mugira ibn Shu'ba al-Mukhtalaq, wanda shi ma asalin hadisin ƙarya ne. Wannan na cewa a Tabuka an yi kaza an yi kaza, ya je kama ruwa da ma'aiki, wal iyazu billahi, zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. Faqad da Anasun annahu huwa sahibu tilkal qissa wa laysa shaykhuhu al-Mugira. Daga baya da tafiya ta tafiya, ya haifi ƴaƴan da yake ta alfahari shi ya tara zaratan ƴaƴa, kuma haka ne shin sa Mugira sun yi ba wai ƴaƴa ba, mace mace, auri wannan saki auri waccan. Auri waccan saki waccan, sai da ya auri ya saki sama da dubu, sama da dubu. Abinda suke faɗa ba daga fara aurensa ba ne, daga zamansa gwamna a mudda shekara 10. To Anas muridinsa ne, da aka yi ta auri sakin nan, shi ma yake ta fari da yawan 'ya'ya. Wanda ya binne ya ce ya binne sama da 120 da hannunsa, kuma ya bar sama da 100 da suka gado. Kaga ya buwa ya kwada zuriyar da ya tara a tsakanin ɗansa da jika, sai da aka yi wa guda 40 alƙalanci a lokaci ɗaya. Tsakanin ɗansa jika, shi kansa ya zama mai gwamnati, ya zama gwamnati. Daga baya sai zo ita ma hadisin da muka kanta na ra'u na Mughira ke ta tsalle kansa na batun fitsari a tsayen nan ko kuma na Tabuka. Daga baya cewa yayi da shi aka yi wannan rakiyar kamarwa da dawa, aka yi alwala, aka shafa hufi, annabi je su sallah yadda Mughira da ya faɗa kamar da na karanta muku, ya ce ai da shi aka yi haka. Anas ya ce yana na a cikin sunan na Ibn Majah, Kitabu Tahara wa sunaniha, babu ma ja'a fil masi ala khuffai, babu bayan shafan hufi, hadisi 548 cikin Ibn Majah. Ga lafazin sa: haddathana Muhammad ibn Abdullah ibn Numair qala haddathana Umar ibn Ubayd al-Tanafisi qala haddathana Umar ibn al-Musanna Ata'i al-Khurasani an Anas ibn Malik qala, Anas ibn Malik ya ce kuntu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi safar, ya kasance tare da manzo a wata faƙala sai annabi alaihi salatu wassalamu wai ya ce hal ma'in, akwai ruwa? Ta sai shi ya kana wasu annabi Allah wa masaha Allah khufaini, shafa khuffi. Sun malahika bil jashi, sannan annabi ya riska ayarin da rundunar yaƙi.
Fa ammahum, yayi musu sallah. Duk wanda bi ni karatun shafan fi na Mugira zai gane wannan hadisin wancan ne. To yau gashi abin da ke faɗa a gun Mugira ke cira. Gashi ta fito. Shi ma sun ƙoƙarin rusa isnadin dan karan da yayi da tona asirin can. Cashaci faɗi suke mutanen nan. Mugira duk tatsuniyar da nan cewa shi aka ga an rana tsaka da shi aka yi. Sai suka ta ƙoƙarin rusa wannan. Sai mun zo gurin zan ɗauko muku mu bi ku gani. Karatu za a yi mai yawa a gurin yadda za su rusa saboda isnadin sahi. Kuma ga shi ya tona asiri irin wancan da na Abdurrahman dan Zaid ibn Aslam. Irin ta ce. Ala ayi hal dai ina ba da misali ne da bakin sai ba kan wanda kuka sani. Ta ɗabi'ar Anas ce ɗaukan hadisin wani ya ce na sani. Wannan hadisi na Mugira ne. Mun koma daidai da ɗauka na Mugira girma da shekaru masu yawa. Shi kuma nasa ya zo ne a ƙarshe. Ɗabaka biyar ke gani. Shi ne. Kenan kun ga ƙwace yawa shehinsa Mugira. Wa mislu hadisi sayyidi mu'tawaddi a'i hudura nasiyan annahu qad jazama bi annahu munzu maktabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam la yazal mulaziban lahu yakhdumuhu fil hadar was safar. Jama'a ta da makaranta ta Jundabu. Anas ya ƙoƙarin ɗaukar kissar. Duk da shi ba a Uhudu ba ne ya juya da ita Mu'ta ne. Wannan ta isbu'un da miti. Wadda na gaya muku Jundabu ƙirƙirarren sahabi ne na shi ta an yi shi daidai da yadda tarjamarsa ta nuna, sai dai kwata-kwata bai taɓa ganin annabi ba da idansa, bai taɓa ganin Abubakar ba da idansa, kai akwai yiwuwar ma bai taɓa ganin Umar da idansa ba. Domin bisa saɓanin rasuwar Ubayy ibn Ka'ab suna cewa su ce a shafa Umar ibn Khattab ne da shi inganci, an kirkirci a khilafa Usman ya rasu saboda ƙaryar da suka kirkira ta ce akwai shi a kwamitin haɗa Qur'ani. Sai suka taso shi da kabari suka sake masa wata kashewa. Amma dai mafi inganci magana zaman Umar bin Khattab ya rasu. To Allah ya hal shi Jundabu bai shiga Madina ba sai a satin da Ubayy ibn Ka'ab ya rasu. Sun haɗu da shi ko Talata ne ko Laraba, ya ce masa yawon Alhamis hadisi. Yana hanyar tafiya ya tarar ana jana'izarsa kamar da yake. Ya karanta muku na hadisi. Kenan shigar Madina ma kwata-kwata sai a zamanin khilafa Umar ibn Khattab. A haka kuma ya zama sahabi da yake faɗa tashi tare da annabi, ya koyi imani kafin Qur'ani, ya yi kaza, ya yi kaza. Da su aka yaƙin Uhudu, da su aka shigar da annabi cikin kogo, ga yadda aka yi a Makka. Bayan an yaƙin Uhudu kuma aka ɗauki annabi aka kai shi Makka gidan Nana Khadija. Wanda ke da tuna duniya bai tarihin komai game da Nana Khadija. Bai ma san ita a Makka ta rasu ba. Bai san bata zo Madina ba. Bai san ba a taɓa yaƙi tana raye ba. Duk waɗannan abubuwa bai san su ba. Ku ji da kyau. Wannan shine Jundabu. Na muku tarihin Jundabu bima fihi kifaya. To za ku ga Anas, tun da dama na gaya muku makaranta ɗaya ta Hazawira a nan aka yaye su. Ya ɗauko wannan hadisin yana neman juya shi cewa da shi wannan hadisin da Jundabu yake faɗa na sani. Yana kawo kissar Isbu'un Damiti. Isbu'un Damiti. Wa fi sabilillahi malakiti. Waƙa ce ta Abdullahi ibn Rawaha. To Ibn Majah ya kawo cikin sunan 2793 ya ce haddasana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddasana Affan qala haddasana Dailam ibn Ghazwan qala haddasana Sabit an Anas ibn Malik qala hadartu harban. Yace je wani yaki, fa qala Abdullahi ibn Rawaha, sai Abdullahi Rawaha ya ce ya nafsu ala araki takrahina aljanna alifu billahi la tanzilinna da'i'atan aw la takru aw la tukrahinna. To ya lafsu illa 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 utali tamuti, wannan waƙa yake lalibi ya zama na duk gashi ba wazani ba kafiya ta Jundabu.
Ya nafsu illa tukrahi tamuti, ya nafsu illa tukrahi din da ya faɗa, haza hiyadul mauti qad saliti, wanda muka karanta dai kwanakin baya, illa tuqtali kai ba illa tukrahi ba, illa tuqtali tamuti, haza iyadul mauti qasaliti wa ma tamannaiti faqad laqiti, halanti illa isba'un damiti wa fi sabilillahi ma qiti. Ita yake lalibi a nan da ta kawo ta waƙafiyar daban ma'aunin bai ta ba. Alayi hal misali kan canja wasu hadisai, wannan dutin ba nasa ba ne, na Jundabu ne ya ɗauko. Na muku dogon karatu kai. Wa kasir min gairi hadhihi al-ahadith allati akhadha min gairi wa nasaba ila nafsi. Wannan na da aka kawo ɗin nan ba ma hadisin sa ba ne, na Bara'u ne. Dalili na biyu kenan. Na uku, man ta'ammala qawl al-Bara fi bayanihi al-uzr alladhi mana'ahum min an-naql al-mubashir an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, arja al-amra ila takassub. Idan mun koma hadisin da muka karanta na Bara, za mu ga yayi bayani me yasa ba sa zuwa kai tsaye su ji gun manzon Allah. Ya nuna cewa neman abinci ne ya hana su. Wani nau'in neman abinci ne? Ce ri'ayatul ibli, kiwon raƙuma. To wan nafsu ma'tazar bihi Umar. Za mu ga duk irin sahabban da ba su samun halartar majalisan ma'aiki don cirar hadisi, sun tafi sun shagala da neman abinci, sukan faɗi wannan uzurin. Duk kusan irin uzuri guda ɗaya suke faɗa. Ita zarbi misal zalika Umar fi adami sama'il mubashir an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Umar bin Khattab shi ma yayi irin wannan uzuri, cewa shi ma fa ba da hadisan sa ya ji gun Annabi ba. Bukhari ya kawo shi ta kan Anas din kansa ya kawo a farkon Kitabul Buyu'i, babu ma zukira fil aswaq. Qala Anas wa qala Umar alhaniya safaqu bil aswaq, a waƙiyar istizani na Abdullahi ibn Qais, ya ce da su yana musu uzuri akan rashin saninsa hadisin neman izinin shiga da ya zo yayi uzuri ya ce alhaniya safaƙo bil aswaq. Ya ce abin da ya jawo shine shagalata da kasuwanci, siye da siyarwa a kasuwanni. To wannan shine abin da ya tsare shi shi ma. Wa zakara mislahu Abdurrahman bin Auf. Shi dai Anas din shi yake faɗa. Abdurrahman bin Auf shi ma yana da uzuri irin wannan. Qala Abdurrahman dulluni ala suq, da ya je shi ma bai shagala ba da karɓar riwaya, ya shagala da neman abinci ne. Duka yana Bukhari wannan. Wajhul istishhad shine duk sahabin da wani uzuri ya hana shi halartar majalisin ma'aikin Allah, za ku ji ya faɗi uzurin. Me yasa banda Anas shi kaɗai? Gashi ya furta baya zuwa shi ma. Jama'a, karatun hidima ya taso bai ba? Yanzu kun ga basirarsa ta bata a kun tabbatar da hidimarsa su rushe. Yau ga Anas na ƙirga kansa cikin waɗanda ba sa halartar gaban ma'aikin Allah. Tun da aka hijira shekara 10 baya fashi. Na so a ce Sheikh yana nan ya haɗa mun tsakanin da ya sa kansa a cikin waɗanda su suna can kasuwancinsu, duk kasuwanci suke, kuma shi ya ce hidima ce aikinsa. Shekara 10 safaran wahdaran yana tare da Annabi. Yau gashi yana sa kansa cikin 'yan kasuwa. Na so Sheikh yana nan ya ban amsa wannan. Ce alaga talan, ko ka gane kuwa Anas da nan ma ya gama magana? Shekara 10 yana liƙe da Annabi, gida da waje, zaman gida da tafiye-tafiye, ban taɓa rabuwa da shi ba, ne masa hidima. Yau gashi da bakin yana lissafa kansa a waɗanda suke uzuri. An ritsa shi ya faɗi hadisi ba mafita, ya ce saboda baya ba komai suka ji ba. To haka ya datsa jumlar gaba, saboda su uzurinsu shine me yasa ba komai muka ji ba? Saboda ba mu da lokaci na halarta ko da yaushe. To kai da kace hidima ka zaci, kai da kake hidima shekara 10 duk inda ya shiga, har ɗakin mace in zai kwanta da iyalinsa tare kuke shiga, ya kulle ƙofa ya kwanta da su a gabanka. Yana Buhari na nuna gun. Kuma yau ka zo kana shiga cikin masu yin uzuri, su Bara'u masu kiwon raƙuma, ko su Umar masu tafiya sai da sayarwa kasuwanni, ko su Abdurrahman bin Auf.
Wanda nauyin iyali yana su zauna gaban annabi kaifan wanda a yadda ya shata din ya faɗa ma shekara 10 yake a lokacin. Iya nan kaɗai ina ga wataƙila shehun salafiya zai rawa ba ta wasa ba da yana gunnan. Zai rawa. Ya kamata tun a nan ma bai dace su kan hadisin ba. Dan maganar hidima suke kuma suka ga hadisin da bakinsa sai dai zimniyan ba a yana ma yaqilu halal alimun sai idan da basira. Dan daga suna ta maimaita hadisin ba su gane iya wannan hadisin kadai ya rusa hidimarsa ba. Matsalul himir ya hamilu asfara. Wannan kenan. Haka summa an Abi Sa'id al-Khudri fi qissati al-istizan, sannan qissar istizani na Abu Sa'id al-Khudri, kitab al-ittisam bil kitab was sunna, babul hujja ala man qala inna ahkam an-nabi sallallahu alaihi wasallam kanat zahira, hadisi na 7353. Haddathana Musaddad haddathana Yahya an Aban an Ibn Jurayj haddathani Ata an Ubayd ibn Umair qala, ya kora hadisi zuwa mahallu shahidi shine faqala Umar, sai Umar ya ce khafiya alayya haza min amri nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar wannan abu ya buya gare ni ga lamarin annabi ban san shi ba. Alhani safaqu bil aswaq, ya ce ba matsala illa shagalata da siye da sirwa kasuwanni. Shi kun ji duk wanda yake da uzuri wajen zantar da hadisi daga wani sai mai uzuri rashin lokaci, to shi kuma Anas mai uzurinsa, don haka ya datsa jumla. Shi yanzu ya isa ya faɗa alhaniyar safaƙu, ya isa ya ce alhani ri'iyatul ibli, bai isa ba, domin ya ce musu shekarar nan 10 har ɗakin annabi in zai kwanta tare sai shiga. Yau gashi guri ya ƙure ya kuntuka maganar da ba su yadda da ita ba, ya ce uzuri ne da shi ba gun annabi ya ji ba. Ya ɗauko maganar Bara'u amma ya ƙi ƙarasa ta, ya datsa inda za ta zama matsala. Da Bara'u ya ce ba duk abin da muka ce muku annabi ya faɗa muka ji da gunsa ba, ya ce amma mun ji ne gurin abokanmu. Ya matsa gaba ya ce ga uzurin da ya hana mu kiwon raƙuma, dole ana sai datsa biyun nan, haka ya datse su. To ga Abubakar, Umar yana faɗa wa misali haza atazara kasirun min asaba, da yawa irin su masu wannan uzurai. Bil muqabil kuma ta inda za ku gane akwai rintsi, mu koma Abu Huraira. Shi Abu Huraira sahabi ne madaukin kwari, ma'ana shi ma kullun zaune yake gun annabi, ba inda yake zuwa, shi ba ma hidima yake ba. Za mu ji a bakinsa me ya ma ya zaunar da shi kullun kitar da annabi. Istadalla alla munkirin alai kasratar riwaya bi anna sabab zalika ila kasrati mulazamati lin nabi. An ya fuskanci tunzirin mutane, ca ba a karyata, an samu wannan tunziri sosai. Duk da cewa na sha gaya muku galiban marwatan da suke ka hadisan nan da suke da matsala a ƙarƙashin kula gwamnati suka yi, amma sun fuskanci tunziri. Ƙarfin gwamnati aka yi amfani da shi gun niƙe masu tunzirin. Shi da bakinsa yake faɗa da ake ta cewa wannan hadisan ya ka tara su, ya ce abin yasa na tara su ni kullum na tare da manzo Allah ba inda ke zuwa. To kun ga kenan yanzu wannan ya fallasa Anas. Duk wanda zai lazabci Arabi ya kamata tara hadisai kai tsaye. Shi ma kuma abin da'awa kenan, zumtar annabi fiye da Abu Huraira. Ba mu taɓa jin Abu Huraira ya ce na shiga ɗakin matan annabi ba. Anas yana cewa wa inni lafil hujra, kissar da ya kirkira tana na Zainabu bintu Jahash, mummuna kazama abin takaici da aka zalunci ma'aiki aka yada ta. Al'ummarsa suka masa tumbur, suka yi wa magautan, suka yi matsiraici gaban magauta. Ba zanta ba wanda za a ce da sigar da annabi ya auri na Zainab, babansa ya auri babarsa ba a fafa ta fitina da shi ba. Ba wanda za a gaya wa mahaifinsa wannan a ce da haka ya auri mahaifiyarka, wallahi sai inda ƙarfin sai kare. A haka suka mai da shi ana sai ta kare rayinsa, wanda auren a shekara ta 5 aka yi, sanda kuma ga shi Bukhari ya ce bai zo gaban annabi sai shekara ta 7 za a Khaibar, kenan sai bayan auren da shekara 2. Kuma har Buhari ya yadda ya rubuta wa inni lafil hujra. Da annabi ya kori mutane ayatul hijabi ya ce ta sauko, wanda muna nan tafi ayatul hijabin nan baki uku ya kanta. Da ya zo faɗa falalar Sayyidina Umar kuma ya ci kansa Sayyidina Umar ta sauka, a gona ma ta sauka. Amma nan kuma gun ɗaurin aure ya ce a'a, a gurin bikin na Safiya, a ɗakin na Safiya. Wani gun ya ce a cikin jama'a suna zaune, wani gun a cikin ɗakin. Amma a wannan wacce annabi ya ja ƙyaure ya rufe, dal tara ya saki labule, wa inni la hujartu, wallahi ina ciki. Amma ran farko da ta da ma'aiki ya ce wallahi ina ɗakin. Buhari ya rubuta masa wannan. Irin wannan ke rigima da ita. Saboda in ba mi ba ma akwai wanda za su zo sa murna, suna maraba, suna marhaban da lale da wannan hadisan. To yau jama'a, inda a tsoron Allah, inda kishin manzo Allah, inda gaske ake addinin nan, ko an yi abu baɗan nan a haɗa. To balle kuma gashi muna fito da hujja ba a yi su ba. Sadaka la ayi hal dai Abu Hurairah a cikin Kitabul Ilmi babul Hibz ilmi hadisi 118 ya ce haddathana Abdul Aziz ibn Abdullah qala haddathani Malik ibn Shihab an al-A'raj an Abi Hurairah qala, ya ce inna nasan yaquna, wasu mutane suna cewa aksara Abu Hurairah, Abu Hurairah ya yawaita hadisi, walaula ayatani fi kitabillahi ma hadithu hadisi, ba dan ayi guda biyu cikin Qur'ani da ban zantar da ko da hadisi ɗaya ba. Zuwa faɗin Abu Hurairah, inna ikhwanana min al-muhajirin kana shaghaluhum safqu bil aswaq. Ni dalili na tara hadisai, yan uwan mu al-muhajirun, muhajirai na mutan Makka kenan, kana shaghaluhum safqu bil aswaqi, shigalar su da siye da sayarwa a kasuwanni ce ta tsare su. Kun ga ba Umar ba ne kawai, ba Abdurrahman bin Auf ba ne kawai, duka ma sauran masu uzurin, uzurin iri ɗaya ne, kamar da wannan riwayar ta nuna. Wannan ikhwana na mil ansari kana yashghaluhum al'amalu fi amwalihim, su kuma yan uwanmu ansar suna shagala da harkar su ta dukiyoyinsu, kamar gonakinsu da dabbobinsu da makamantan wannan. Wa inna ba Hurairah, shi kuma yake faɗa uzuri, kuma Abu Hurairah kana yalzamu Rasulullahi bi shiba'i batnihi, ina bin annabi, ni ban zuwa kasuwa, ban tafiya gona, ban kiwon raƙuma, an na gun annabi dan in samu abin da zan sa a cikina. Wa yahduru ma la yahdurun, dan haka duk inda annabi yake ina nan, nake jin abin da ba nake halarta abin da ba su halarta ba. Wa yahfazu ma la yahfazun, ina haddace abin da ba su haddace ba. Jama'a, ya bisa wannan tsarin yanzu ina mafita ga Anas kan sa kansa cikin wancan lissafi? Me ya haɗa Anas? Sai sanin ji hadisin tsato shi ba nasa ba. Hadisi na masu zirin kiwo ne da noma a gonaki da sai da sai a kasuwanni. Sai Bara'u yaushe ya noma a zamanin annabi? A ina gonar take? Ina yake zuwa kai raƙuman? Kowace kasuwar yake zuwa ci? Nawa ya rabu? Waye wanda yake liƙe da annabi shekara 10 hadaran wasafaran, har a ɗakin iyali ba rabuwa da shi? Waye kuma wanda yau yake mana uzuri cewa shi ma na cikin ayarin wanda ba su ji hadisai da annabi a mutane a gari suka ji, saboda kullum yana baya tare da manzon Allah, yana uzuri? Anas ɗin nan da ne na so shin nan zauna Fadilatu Sheikh ya warware mun yadda za mu daidaita. Wai wanne ne Anas ɗin? Anas mai siye da sayarwa ko Anas mai kiwon tumaki da raƙuma ko Anas manomi? Tunda ya shiga ciki ya ɗauko hadisin Bara'u ya kakaba wa kansa yau. Ya kamata salafa su warware mana. Ba zai yiwu ba yana liƙe da annabi har a ɗakin iyali, kuma ya zo yana shiga cikin masu uzuri da rashin tarayya da annabi da rashin lokacin halartar majalisan annabi. Dole ɗaya ya zama ƙarya, kuma duk gashi ta inganta ya faɗa. Ya yi uzuri da rashin halartar annabi, da haka yake da hadisai da bai ji ba daga annabi, yadda su Bara'u suke da suka ce kiwon raƙuma ya hana su. Sannan kuma fi nafsul waqti bai taɓa rawa da annabi ba, la a zaman gida la a tafiya, yana masa hidima shekara 10. Lallai na so ya zama da wakilin su ya haɗan wannan. Wa amsali halazil ahadisa kasira, al ahadisi kasiratun, irin waɗannan hadisai na da yawa. Wa kullu tashhadu ala anna al uzr al bani al sabi min at talaqi min sama. Ga Abu Hurairah nan a shekara ta uku, ta biyu da wani abu, shekararsa 2 da ɗan watanni tare da manzo Allah. Amma gashi yana faɗa ya tara hadisai saboda ɗan wannan muddar. Shi ko Anas ya ce shekararsa 10. Kuma yau gashi yana faɗar cewa bai lazimci annabi ba. Da wannan uzurin da ya rushe magana hidima yanzu. Ki da su. Kila so wannan hadisin da ake mun ihu ya inganta, ya ce ko inganta, hidima ta rushe. Hidima ko ta rushe. Tun da dai ya zama cikin masu uzurin kiwon raƙuma, to ko maganar lazimta annabi ta rushe ba ita. Sai ku haɗa mana. Don haka ya jama'a, uzurin su Bara'u ba zai taɓa gaskata akan Anas ba. Tsarin Anas tsarin Abu Huraira. Shi ko Abu Huraira shekara 2 da watanni.
Amma tare da haka yake cewa na samu dama na tara hadisai. Haka an yi baran-baran yanzu. An samu shan fartu da muna buƙatar haɗa. Famin muna na famu limaza asba anasu mudarran illa batril jumla al-akhira min hadisi al-bara. Da haka yanzu mun gangaro zuwa wannan jumloli da ya datse, kanat tashgaluna an huriyatul ibl, dole ya datse ta. Ya za a haɗa tsakanin shagalarsa da hidima da shagalarsa da raƙuma? Ba za su haɗu ba. Wannan na uku kenan. Rabi'an, na huɗu, daga dalilan da nake kafa ci hadisin can fa satar saye ba nasa ba ne. Hadisin kwata-kwata ma ba na Anas ba ne. Na san salafa su san wannan. Min al-jadiri bit ta'ammul bayna hadis al-bara'i wa Anas, yana daga abin da ya kamata ya salafa su kula, su yi ta'ammul, su itibarin tsakanin hadisin Bara'u da Anas, an da na Anas, annal Bara'a zakara fi hadisihi dariqan allazi zalla ya'khudhu hadisa wa abrahu. Ya faɗi a ɗariƙa hanyar da ya dinga karɓar hadisai ta kanta. Samakon yana ce annabi ya ce bai ji gun annabi ya ce kana yuhaddisuna ashabuna. Nafsu shay'i fa'ala Umar bin al-Khattab. Mu koma kitabul ilmi, babu tanawub fil ilmi, hadisi na 89 cikin Bukhari. Maga yana cewa حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري حا قال أبو عبد الله قال ابن وهب أخبرنا يونس عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن أبي ثور عن عبد الله بن عباس عن عمر قال عمر ياتي كنت أنا وجار لي من الأنصار في بيت بني أمية بن زيد. Ni da wani makocina mun kasance wani min awalil Madina a Bani Umayyah bin Abi Zaid, makocina a awali a wajen garin Madina. Wa kunna natawab nuzula ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yanzu yawman wa anzil yawman. Ni da shi muna canjin yajjire, muna jerereniya a majalisin annabi. Shi ya je sadda ni zan tafi in uzuri, ni na je sadda shi zai uzuri, suna sauyin jirereniya. Fa iza nazaltu jituhu bi khabari dhalika al-yawm min al-wahyi wa ghairihi. Raddan shi anna Umar ne ya zai zo ya yawo wannan makoci nasa. Wai za nazala fa ala fi sila zalika, radda kuma shi makocin ne je zai zo sai ya ga Umar hadisan da aka yi zuwa ƙarshe. A nan mun ga gashi Umar bin Al-Khattab yazkuru mustasqa al-ahadith allati naqalaha an dariq al-ghayr. Hadisan da na ji ba daga annabi ba, ga ta yadda na same su. Falimaza ya tura hazafa nasu hadhihi al-jumla min al-bara. Anan tambayar da nake son in musu, in kama Umar bin Al-Khattab ya zama wajibi ya faɗi ta inda ya karɓi hadisansa, tunda dai ta tabbata ba ko da yaushe tare da annabi ana faɗar hadisan da baya nan kuma ya ji su ya zantar, sai da ya faɗi ta yadda aka. Falimaza, me yasa shi ana sai ki faɗa? Ta ina shi ya samu? Da wace hujjar aka dogara za ki karɓi hadisansa? Dukkansu sun bayanin tasu hanyar, shi da ya zo ya datse kalmar. Hona hona ta takmulul mushkila. A nan bala'in yake. A nan na so ya zama da wakilin salafiya kusa da ni, mu buɗe wata ƙofa in tambaye shi ko za ka iya gayan hanya ɗaya da Anas yake karɓar hadisi a muƙabilin tance riƙe carbin ta kawo masa ga irin nasa hanyoyin da ba za su faɗu ba, sunansu hazawira. Ma na ba ku amsila ku, sai dai akwai da yawa da ba ku san su ba. Ijabatul li hadha su'al. Takmul mushkila fi mamayin ta taqadda'ul qada fi raharahi sahara duna bulugil aya. Ijabatu tukallifu hayratan fi mamayin daharu fihi alqada aw fi sahara'ihi duna bulugil gaya. Amsar wannan tambayar, me yasa Anas ya datse da ya ɗauko hadisin Bara'u? Ba duk abin da muka ce muku annabi na faɗa muka ji da gun annabi ba. Bara'u ya ce muna ji ne gun sahabbanmu.
Anas ya datse, muna ji ne gun sahabbanmu. To wannan jama'a a sani, hamada ce da durwa ke bata a cikin rairayinta, bata ji ƙanshi ƙanshin fita daga cikinta ba. Rigimar da take nan, wallahi musibin da aka tara wa musulunci da waɗannan riwayoyin, in ban da mu'ujiza a ciki da ya rushe tuntuni. Shi yasa ya ɓoye hanyar. Umar na faɗi hanya, Bara'u yana faɗar hanya, Abdurrahman bin Auf yana faɗar hanya, Abu Hurairah ma yana cewa bi sifa amma, amma shi yana datsewa. Abu Hurairah na faɗa wa duniya dalilin yawan hadisai na lazimta annabi. Yau kuma gashi mun tsinci shi kuma Anas yana cewa dalilin yawan hadisansa rashin lazimta annabi. Haka wannan hadisin ya nuna. Domin yau gashi na an tambaye shi kan me yasa wannan hadisi da ka gaya mana yanzu kai ka ji shi gun annabi, me ya ce? Ya gadiba gadaban shadidan, wanda Dabarani ba wannan ya fushi mai tsanani, sannan ya ce ba duk, wallahi da rantsuwa, ba duk abin da muka gaya muku kenan wannan hadisin da nake faɗa ba gun annabi na ji ba. Sai datse ki faɗa. Masu yawa ba gun annabi ya ji ba, dan na shi uzuri ɗaya da waɗanda suke da uzurin rashin zuwa gaban annabi. Mushkilan mafi girma, su sun faɗi gun da suka ji, shi ya datsa wannan jumlar dan ba zai faɗu ba gun. Wa bima anna al-isharata takfi al-aqila, qad yudriku al-aqilu kam kana hadha al-mustasqa khabisa lidarajati anna an-naqil anhu la yarda an at-tasrih bihi khilaf al-akhar. Ya ishi mutum ya san munin hanyoyin da Anas ya tara wannan hadisai ta kansu, ya zama shi kadai ya ɓoye hanyar da yake samun hadisan da ba a gun annabi ya ji ba. Duk sauran sahabbai da suka uzuri da rashin jin hadisai daga annabi suna haɗawa da faɗar hanyar karɓa, banda Anas shi kaɗai. Ya kamata ta nan kaɗai a gane munin tasa hanyar, me yasa ya ƙi faɗar ta? Inda ya hanyar sa mai kyau kamar ta sauran, me yasa bai faɗi ta ba shi ma yadda suka faɗa? Abu na ɗaya kenan. Abu na huɗu kenan. Abu na biyar, inna qawla Anas walakin yakzibu ba'duna ba'dan, tace jumlar da muke karatu kanta, allazi asba dabduhu huwa mahallun niza'i baini wa baina salafi, wanda a nan rigimar mu da ni da fadilatu shaykh al-allamatul wanda ya kalubalance ni, ya ce in malami ne ni in ba shi amsa. Rigimar hadisin da na kore ya ba da amsa, ya ce aban a gunjan bakin ya zama ɗan firamare, bai ja bakin daidai ba a dabɗin ni rigima a nan take, da ba su kamun hadisin ba gaba ɗaya. Shi su a gunsu yadda suka yi dabɗin sa bi dammil ya'i wa tajdidil kafi, shine la yukazzibu, la yukazzibu tajdidil zali ba'dan, shine dammul ya'i fatul kafi tashdidu zali majruratan, shine yukazzibu. Su haka suka ɗauka. To a nan suka je ƙara, ko kusa ba haka yake ba. Da na fahimce shi yukazzibu, sai dai in musa hadisin sadda ne magana, dan ko ya faɗa haka la yukazzibu ba'duna ba'dan, zan mai raddinta. Ya faɗa abin da yake waƙi a littafai barkatai, sai a yi littafi ƙaton mujalladi musun sahabbai shashin su ga shashi, ƙaryatawarsu shashin su ga shashi, tana nan rututu. Walazi ankartu alaihi zalika bina'an ala shakl allazi dubida bihi kalima fi nuskha allati indi. Ni kuna Musa wa salafawa cewa hadisi ba maganar shashi ba Musa shashi yake ba, domin dabɗin kalmar ba haka yake ba. Ni a nuskata sun yi dabɗin ta bi fati wa sukun kafi mukhaffafatan summa kasri dhali yakzibu ba'duna ba'dan, haka suka yi shaklinta. Yakzibu ba yukazzibu ba, farki ne shasi' tsakanin yakzibu da yukazzibu. Min ajli tawdihi hadhihi an-nuqda, saboda fito da bambancin yakzibu da yukazzibu, aqulu nake cewa Ala kulli man yuridu ta'akkuda min kauni ma daba wasukuni ma at-takhfifi kama fi nuskhati yakzibu. Misali tabbata ingantacciyar riwaya ko in ce ingantaccen dabdi na kalmar ya'un kafin zalun ba'un yakzibu ne ba yukazzibu ba, shine sahihi. Lahu an yuraji'a ma qad rawal Hakim. Mu koma cikin Mustadrak na Hakim, juz'i na 1 shafi 216, hadisi na 438. Jama'a, za a ga Hakim yana cewa haddasana Abubakar ibn Abi Ishaq ibn Ishaq, afwan, Abubakar ibn Ishaq an ba'ana Bishr ibn Musa sana Muhammad ibn Salim al-Mafluj sana Ibrahim ibn Yusuf ibn Abi Ishaq anil Bara qal, Bara'u ibn Azib ya ce laisa kulluna sami'a hadisa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba dukkanmu ne muka ji hadisi kai tsaye daga manzo Allah ba. Kanat lana dai'atun wa ashghal, muna da kadarori, muna da ayyuka da muke yi. Walakinnan nasa kanu la yakzibuna yawma izin. To kun ga wata ga jumlar can da babu a cikin hadisin Bara'u a gun Ahmad, ga ta yau ta fito a hadisin Hakim daga Bara'u. Kun ga kalmar la yakzibu ma ita ma gata. Hadisi ya haɗa cif, wancan sataccen hadisi ne daga nan. Ya da hatsa jimlolin can biyu saboda za su bashi matsalar da auren hidima da yi. Ya ɗauko tazkiya ya yi ga hanyar da bai ambata ba, amma ita ma kalmar ta Bara'u ce ga ta. Kuma wannan hadisi sun ce sahihun ala sharɗin shaykhain, inda shi dama shehin tambayar da yake yi shine hanyar isnadi sahih, a bani da isnadi sahih. To ala sharɗin shaykhain yake, in ji Hakim ba in ji ne ba. Kuma Zahabi ya tabbatar ya stamp a kai cewa haka ne. Ala ayi hal, kun ji dai yanzu kalmar lakin nan nasu kanu la yakzibuna yawma izin, ita ma daga Bara'u ya ɗauke ta. Fa haddasa shahidu al-ga'ib, dan haka wanda baya nan, wanda yake nan ke ga wanda baya nan, saboda a lokacin mutane ba sa ƙarya. Jama'a, man ta'ammala qawl al-Bara walakin nasa kanu la yakzibuna yawma izin, in muka lura da shi muka kiyasta shi akan wallam faɗin Anas da yake cewa lam yakun yakzibu ba'duna ba'dan, za mu ga cewa ƙarin nawa bima rawahu Dabarani. Idan muka haɗa wannan lafazi na Bara'u ibn Azib fi ma sabaka, muka wato lafazin Bara'u ibn Azib gun Hakim, zai fito mana da abin da Ahmad bin Hanbali bai faɗa ba a hadisin Bara'u wanda muka gani cikin Dabarani a hadisin Anas. Injin yanzu hadisi ya fito jumla na Bara'u ne ya ɗauke shi. Wani abu da za ku sani nake son wato ta samu lokaci mu yi karatu kai. Bara'u bizat Anas ya ɗauke shi ya ta ɗibar hadisansa yana mai da su kan Bara'u ibn Malik ɗan uwansa. Za ku ji ina cewa Bara'u ɗan uwan Anas ne. Daga baya wani abu ya bayyana gare ni da ya ɗauran kai. Bara'u ibn Malik ɗan uwan Anas tun da ran Annabi ya rasu. Duk labaran nan da ya ta yi kan Bara'u na Bara'u ɗan Azib ne ya dinga ɗauka yana sa kan matacci. Al'amarin da ya sa har na dinga zaton Bara'u ibn Azib ɗan uwansa ne. Dar da dinne muku wannan hadisi za ku daɗa ganin wani irin ɗan adam ne wannan. Ɗan uwansa tun da ran Annabi ya rasu. Amma har yaƙin Yarmouk ya taso shi da shi aka yi. Manaƙibu duk da abubuwan na tari na Bara'u su ya tabawa Bara'u wancan da ya mutu wansa. Su kuma malaman tarjama saboda tsauran Allah da ya ishe su sai suka kirkiro wani wai Bara'u ibn Malik gairu Bara'u ibn Malik akhi Anas. Kawai haka zaka gani a tarjama, ba wani bayani. Bara'u ibn Malik biyu ne, Saboda balli ya tashi wansa tun da ran annabi ya rasu. Gashi kuma hayyar muku ya kai shi. Da bayanan da ya na yadda rintsin da aka shiga ya dinga gunji shi kadai ya fasa kafirai ya fito da shi daga rintsi. Yana lahira duk yayi wannan abu. Sai aka suka kirkiri wani shasiya sunan Bara'u ibn Malik majhuli, sahabi ne majhuli. La hawla wala quwwata illa billah. Ayu arin hadha. Sun tara musulunci musibu. Abin da nake jan hankalin mutane masu ganin kamar tone-tone ake to yanzu mu ba mu tono ba don mu kare hauza. Ya za ku da wanda suke tono wannan abu don su rusa musulunci? Kuma wayan daidai ne wannan abin mu gane shi mu ci gaba da addini haka? Ko ba kafirai ya zama ba addinin haƙƙi muke ba, addinin ƙarya muke kenan, muke cewa addinin gaskiya. Gaskiya bata ce haka ba. Ya waje ba ko kafirai ba su taso mu gaba ba, mu faɗi gaskiya, mu yi aiki da gaskiya. To ballantana kuma abu biyu ake. Sannan kuma karatun nan ba ni ba fa ne na taso shi, salafawa su suka taso ni gaba, aka yi ta tafiyar aka zo gunnan. A koma salsalar karatun, su suka ta ja, suka ta ja, suka har aka zo gunnan. Kamar da yanzu wannan karatun na yau, ai ba shi zan yi ba a yau, amma su suka dawo da ni baya, dole yanzu nake yin sa. Saboda haka ma fa'ala jalilu fa huwa jamil. Idza qarana bayna riwayati Ahmad, jama'a mun hada riwayar Ahmadu daga Bara'u, shine ma kullu hadisi sami'nahu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muka kabalta ta da riwayar Dabarani daga Anas. To za mu gani a nan kam hadisin ya fita. Wallahi ma kullu ma haddasnakum ma nuhaddisukum an Rasulullah sami'nahu minhu, za a ga fikirar ta yi daidai. Narahu ma yushbihani ba'dahuma, fikirar farko za a ganta kwabo da kwabo. Summa hadafa fikrar saniya min hadisi Anas lissabab almutaqaddim, ko min hadisi Anas. Fikira ta biyu za mu ga wadda take cikin hadisin Bara'u babu ita a cikin hadisin Anas, kana yuhaddisuna ashabuna. Haka fikira ta uku, lakin nasa lam yakun yakzibuna, lakin nasa kanu la yakzibuna yawma idh, ita ma babu ita a cikin hadisin Anas daga cikin hadisin Bara'u da uku. Waqad baqiya fi hadisi Anas tilka jumla mutanazi alaiha lam ya'ti laha dhikrun fi hadisi bara. Sai mu ga abin da ya ragu da babu na hadisin Bara'u, hadisin Anas ita ce wannan jumla da muke rigima kanta cikin Dabarani ba ita. Walakin nasa kanu la yakzibuna yawma idhin. To yau ga ta mun zo ta fito ita ma a hadisin Hakim. Me ya rage kenan? Sai waccan jumla biyu da gashi dole dama ba zai fasa ba. Hadisi na waye? Na Bara'u ne. Yayi wa kansa uzuri irin nawa na Bara'u, amma ba zai yi wa cika shi uzurin ba. Ba duk muka abin da muka ga muku annabi ya faɗa muka ji ya faɗa ba. To Bara'u yana da yancin ya faɗa dan shi bai ƙaryar hidima ba. Ya ce ji muka yi gun sabon mu, me yana mu zuwa kiwon raƙuma? Sai datsa waɗannan. A riwayar Ahmad, a riwayar Dabarani babu maganar tazkiya, sai ga ta a riwayar abin nan a Hakim. Hadisi ya haɗu jumlatan, illa waccan jumlar da ya datse ta mudarran. Wannan muhimmin abu ne. Al'amr sani na biyu, qawl Bara'i walakinnan nasa kanu la yakzibun. Lakinnan nasa kanu la yakzibuna dalilun qadi'un ala anna qawl Anas walakin lam yakun yakzibu ba'duna ba'dan, labudda an yakuna dabdal yakzibu bil fati wa sukuni wa sukuni ma takhfif. Yakzibu dole dabdin ta zama yakzibu, domin ga fassarar ta mun samu. Kaddara ma ba a yi wasali ba, sai muka samu wannan riwayar, to ta fassara mana waccan riwayar Hakimu, tana fassara mana riwayar Dabarani. Lakin nasu lam yakun yakzibu, lakin me yake faɗa lafazin? Lakin lam yakun yakzibu ba'duna ba'dan, ita ce a ina? A Dabarani. Ko kaddara ma ba su yi wasalinta ba wanda sun yi. Sai muka zo muka samu wannan hadisin cikin Mustadrak na Hakimu, an ruwato da isnadi sahihi. Bara'u na faɗa walakin nasu kanu la yakzibuna yawma izin. To kenan ashe ba la yukazzibuna ba ne, la yakzibuna ne asalin fi'ilin mukhaffafi ne, wanda inda ya sato kalmar asalin fi'ilin jamidi ne mukhaffafi. Yakzibu ne ba yukazzibu ba, dan shi wannan tarkibi ma ba zai karɓi Ba zai karɓi fi'ili muta'addi ba a siyaƙin, dan shi muta'addi baya luzumi, dole ya samu muta'allaq. La yakzibun, to inda la yukazzibuna ne sai an samu gunda za a rataya muta'alliqin ta'addin la yukazzibu wa la yukazzibuna, ba sa ƙaryatawa ko ba sa ƙarya sai a shiru. Amma ka ce ba sa ƙaryata sai an faɗi wanda ba a ƙaryatawa. An fahimta? To an kun ga yaƙin za ce la yakzibuna yawma izin, zai yi ce la yukazzibuna, sai da a faɗi muta'allaƙin yukazzibu ɗin. Kenan ya fito fili yakzibu ne ba yukazzibu ba daga wannan riwayar sahihiya a inda Anas ya ɗauko hadisin nan, daga yakzibu ya ɗauko ba daga yukazzibu ba. Don haka kana lakin lam yakun yakzibu ba'duna ba'dan, dole ya zama da takhfifi, shine dabdinsa, dole ya zama yakzibu ba yukazzibu ba. Wannan sharaɗi ne. Khilafan mad'atu salafiyya bi dammi wal fati ma at-tashdid, sabanin da awar da suka ce yukazzibu ne da damma da fata da shaddada zal. Iz anna yakzibu, jama'a ita fi'ilin yakzibu bit takhfifi, in aka ce yakzibu huwa al-munasibu li qawli al-bara'i la yakzibun, shine jam'in yakzibu. Me jam'in yakzibu? Yakzibuna. Kana nasu la yakzibuna yawma izin, mufradinsa zai koma me? Yakzibu. Kawai abin da Anas yayi ya harrafa daga jam'i zuwa mufradi. Bara'u ya ce kana nasu la yakzibuna yawma izin, shi kuma ce kana la yakzibu ba'duna ba'dan. An fahimta? Dole jam'in yakzibu yakzibuna. Kenan dabdin nan da na faɗa shine haƙiƙa. Bi khilafi yukazzibu, shi ko da daga yukazzibu ne sai shine za a ce la yukazzibuna. Wa huwa la yunasibu batatan qawl al-bara al-masruq min qibali Anas. In kamar da shi yukazzibu zai zama sun yi baran-baran da inda ya ɗauko kalmar. Jama'a, shi kazaba, fi'ilin kazaba fi'ili ne jamidi kuma yana ɗauke da ma'anar ta'addi. Da kazaba da sadaka muhaffafai, kazaba muhaffafan, sadaka muhaffafan, jamidai ne biyu ƙabila ne lilluzumi, sukan yi ta'addi kuma suka karɓi luzumi a ƙa'idar su ta larabci. Kama fuwa kamar yadda yake cikin faɗin Anas, lam yakun yakzibu. Su abin da zaka ɗauki yakzibu ɗaukan su tunda ya zama muhaffaf zai yi ta'addi dole da harafi. Yakzibu ba'duna misali li ba'd, rauni Arabiya ya jawo musu wannan. Yakzibu ba'duna ba'dan Arabiya ce sirfan. Yakzibu ba'duna ba'dan ma'anarsa lam yakun yakzibu ba'duna li ba'd. Kazaba da sadaka sukan yi ta'addi, sukan yi luzumi bisa ittifaqin Laraba. Istimalin su wannan ya gudana, al'ada Balarabe ta gudana kan wannan istimali. A cikin mawaka Abu Sumama Tattagalibi yana cewa kazabuhu lamma au adu lakinnahu zanna alwa'ida haqiqatan fatahawa. Kazabuhu ba shine la yakzibu ba'duhum ba. Kazabuhu ma'ana kazabu lahu, kazabuhu sun masa ƙarya, lamma au adu lakinnahu zanna alwa'ida haqiqatan fatahawa. Suka yi masa wayo, suka bashi tsoro ya fada. Muhal shahidi kazabuhu. Kun ga an samu me? Luzumi. Kuma ma'anarsa da wurin waccan ce la yakzibu ba'duna, ba sai an sa harafi ba. Balarabe yana iya istimalinsa ba harafin ta'addi. Yadda su suka ɗauka sai a sun ga harafin ta'addi. To ba haka ba ne. Akhdal yana cewa kazabatka ainuka am ra'aita biwasidin galasar zalami minar rababi khayala. Kazabatka ainuka ai kazabat laka.
Mu aje wannan, mu tafi cikin hadisi mu ciro wannan isti'malin a cikin hadisi ya zo, kuma mu ɗauko daga Anas ɗin, linastami minhu wa nara kaifa ista'amala fi'la kazaba lazima bi ma'anar muta'addi. Shi Anas zan gunsa za mu ciro, kuma hadisi daban da dabdi, su buɗa su buɗa su duba su gani. Watilka idahu zayatil Luqman, duk da riwayar ɗayan maramaran Luqman ce, ba ruwanmu da riwayar. Zai ba da labarin yaƙin Badar ne yanzu ta wata sigar, zai kuma warware kissar Busaisatu. Yanzu Busaisatu zai canja wani abu daban. Kuma da ina a Muslim, Busaisa na Muslim, yanzu kuma na Al-Abdul Aswad sunansa. Za kuma ku je da kissar Busaisa ta canja. Da haka ma na ciro muku hadisin da tsayinsa, ya daɗa fito muku da riwayoyin Anas, wani irin musiba ce a riwayoyin Anas. Mahallin shahid a ciki shine ciro mana kazaba lazimi da ma'anar ta'addi, wanda alama duk shayin da aka je aka shanyo 'yan Saudiya a je wannan ba. To ga ta a cikin riwaya, kuma a cikin al-Asahhu Thani, Kitabul Jihadi wasiyar, babu ghazwati Dar, ku buɗe hadisi na 1790 far'i 83, dan ga Muslim na cewa حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عفان حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس أن الرسول صلى الله عليه وسلم شاور حين بلغه إقبال أبي سفيان. Ku ji da kyau, ku gano wannan hadisi, aiki biyu za mu nan: auna riwayoyin Anas shashi ga shashi a gane duk tatsuniyoyi, sannan fidda fa'ala fi'il azaba ma'anar ta'addi amma luzuman, shine mahallin bigiran bukatun hadisi. Jama'a, sai Anas ce annabi shawara da Quraishu, shawara ana shawara hina balaga ba da Quraishu ne ce yayi shawara hina balaga ikbal Abi Sufyan, da samu labarin Abu Sufyan ya dirka. Dan Allah jama'a, Abu Sufyan dirka ko waye ko hanyar gida ke nema da ayarin kasuwanci, yana cikin wanda suka ji ikibalin tawa Badar, bi ai Badar da shi ba gaba ɗaya. Ba wannan ne mahallin shahidi ba dai, kuna jin batun shawara, annabi yayi shawara. To wannan shawara ku biyo ni a hankali, za ku ta koma ta juye maganar. Ya tura aje a yo masa leƙen asiri, ya tura Busaisa, za ku ga juye ta haɗi. Fatakallama Abubakarin fa'arada anhu. Shawarar na Abubakar nagun, annabi ya yi magana ya kau da kai. A Umar ya Abubakar ya magana, annabi ya kau da kai. A Umar ya magana, annabi ya kau da kai. Fa'arada anhu. Fa kama Sa'd ibn Ubada, Sa'd ibn Ubada ta ce iya na turidu ya Rasul, mu kake son mu magana. Fa'arada anhu, wallazi nafsi biyadi law amartana an nukhida al-bahra la akhdnaha, walau amartana an nadriba ne ko an nadriba akbadaha ila barkil ghimad la fa'alna, in ji Sa'ad ibn Ubada. Qala fa nadaba Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam nasa fanda laquwa ta nazu badan. Ma Allah ce da mutane a motsa aka tafi Bar wardat alaihi mawaya Quraish fihim gulamun aswadu libani Hajjaj. To wannan shi zama Busaisa a yanzu. Daurin Busaisa yanzu ya bar kan Busaisa. Da ayi a ɗaki ca daga shi sai annabi. Busaisa ya kawo rahoto, annabi daga bayan ya ji wannan rahoto ya ce to a motsa a tafi. Yau kuma a ɗakin na akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Sa'ad ibn Mu'az, Sa'ad ibn Ubada. Shawara ma annabi da su, daga nan ya motsa ya fito. Ku dauna ku gani. Hadisi magana ɗaya ce kurota can shi kaɗai sai annabi, sai Busaisa da ya zo nan kuma da waɗannan a tare da annabi aka fito aka taho. Ya Busaisa shi zama gulamun aswad libanil Hajjaji fa akhazuhu fa kana ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yas'aluna wa an Abi Sufyan wa ashabihi fa yaqulu ma li ilmun bi Abi Sufyan walakin hadha Abu Jahl wa Utba wa Shayba wa Umayyah ibn Khalaf fa idza qala dhalika darabuhu. Suna cewa sai ya gaya musu labarin Abu Sufyan, shi kuma yana cewa bai da labari sai dai na Abu Jahil da Utba da Shayba da Umayyah ibn Khalaf. Sai su dakar shi wannan bakin yaro. Busaisa ne fa ya koma haka. Faƙala na'am, in ya ji duka zai ce ya na ukhbirukum haza Abu Sufyan. Eh, hadda Abu Sufyan. Ku kula a maganganun za ku ta bawa Abu Sufyan Abin nan mafaka, waye sa shi wannan? Nan abin da ake ƙoƙari a faɗi, waɗannan manyan sahabbai wane wane wane, an mai da su baƙaƙen azzalumai kuma ma masu ƙarancin hankali. Sun kamo yaro bawa suna talakarsa, sai ya musu ina Abu Sufyan nake. In ya ji duka ji duka, sai ya ce ku tsaya ku tsaya, sai Abu Sufyan yana kin su. Fa iza taku fa sa'aluhu fa qala mali bi Abi Sufyan ibn. Idan suka daina dukansa kuma aka ƙara tambayarsa ya labarin Abu Sufyan, zai ban da labarin Abu Sufyan, sai dai Abu Jahil da Utba da Shayb da Umayy ibn Khalaf fin nas. Fa iz qala hadan dabu, in ya koma sai a koma ai ta dukansa, ai ta dukansa. Jama'a ku kalli nan zance. Idan ya faɗa musu Abu Sufyan yana cikin su, me za su yi? Me za su yi bata gaci? A hankace za a yi ta dukan yaro. In ya ce ba Abu Sufyan a ciki, sai a yi dukansa, a yi ta dukansa. Sai ce a yana ciki, yana ciki, sai a daina. Sai kuma tambayar sa Abu Sufyan yana ciki, sai ce ba ciki, sai a yi ta dukansa, a yi ta dukansa. Sai ya ji duka, sai ce baya ciki, sai a ƙyale shi. Sai a kuma tambayar sa Abu Sufyan yana ciki, sai ce wannan waye tsara wannan? Kun gani? Kalamin yana fitowa, waye ke sawa wannan abu? Wai kawai nan akan sai an gaya mu ina Abu Sufyan suka mahaukata haka, don a nuna razaninsu da firgicinsu game da Abu Sufyan, har sun zama mahaukata, za su kashe yaro ba da wata fa'ida ba. Su Abu Sufyan kawai suke son su ji yana ina. To shi ya mahaukacin ina ne ai ta dukanka? Tunda ya ce yana nan yana cikin su, aka daina ba sai ƙyale ba shikenan. An tambaye ka ce yana cikin su, sai kuma cewa baya nan, sai a kuma ya ilahi Allah ya sauka. Wa rasulullahi qa'imun yusalli, duk wani abu gaban annabi ake na sallah. Busai sai fa ya zama wannan kissan nan ta Busaisa shi ta ce ta zama nan. Yau shine gulamun aswad bil hajjaj sun sakin ga wani sabon sa gulamun aswad libani al hajjaj. Falamma ra zalikan sarafa, da ya ga wannan sai yadda sallah, sai katsa sallah. Qala wallazi nafsi biyadihi la tadribuhu idza sadaqakum, na rantsa da sakin da rai nake tafin ikonsa, kuna dukansa in ya faɗi gaskiya. Ma shahidin da sadaqakum, idza sadaqakum sadaqa lakum, kazabakum la yakzibu ba'dhum ba'dan, tarkibin ɗaya ne. Wa tatruku idza kazabakum, ga sadaqakum ga kazabakum a wannan tarkibin a bakin Anas a Muslim. Nan ana nufin ya ƙaryata, a in ya faɗa muku ƙarya, an ya faɗa muku gaskiya. Idza sadaqakum, ya faɗi gaskiya, la tadir kuna dukansa, shine ce ba Abu Sufyan. Wa tatruku idza kazabakum, in ya muku ƙarya kuma ku ƙyale shi. Ya fito ya haɗe da wancan. Ta a koma a daɗa fahimta arabiya. Matsala a arabiyan ne ba su gane arabiyar ba, suka ɗau haushi, suka yi majalisi, suka yi ta zage-zage. Duk kuskure kuma wajen bambance ta'addi ko lazimi mai ta'addi ba da harafi shine matsalar. Da an je wannan gun, to duk wani matsala ba a ba ana majalisi akan ika ba. Naf'alu min qawli Anas, nafhamu min qawli Anas hadha ana qawli mutaqaddim lam yakun yakzibu ba'du. Gata nan ta fito a bakin Anas. Larabci ne sahihi, ba buƙatar harafi yadda su suke cigiya su ga harafi. Sahihin larabci ne. Wa qad mararna bit durus salifa bi misli hadha.